Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa dai shiri ne mai matuƙar nishaɗantarwa game da faɗakarwa. Shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su. Yau ma kamar kullum ni Fatima Muhammad Mudi ni zan jagoranci shirin. A yayin da maudu'inmu na cikin shirin namu na yau shine hanyoyin da sana'a suke inganta rayuwar matasa. A yayin da a cikin ɗakin shirin namu na yau muna tare da Malama Shamsiyya Musa Indagi, wanda masana 'yar kasuwa ce, tana sana'a. Za mu iya sa ta a waɗanda suke sana'a saboda kasuwanci da irin wannan sana'a ina ganin dai abu ɗaya ne, amma idan ina ganin Bahaushe ya ce maka sana'a kaman aikin hannu, kuma kasuwanci kaman siyar da siyarwa ne, idan ba na faɗa daidai. To a yayin da yau za mu ɗauki wannan maudu'in mu tattauna da ita, kuma dalilin da muke ta kawo abubuwan da ya shafi kasuwanci da sana'o'i a makon nan saboda mu ƙara ba wa matasan mu dama da ni da ku, kada mu raina sana'a, mu ɗauke shi da muhimmanci. Shi yasa muka ɗauko Malama Shamsiyya ta tattauna tare da ita mu tattauna akan maudu'in nan, saboda ta daɗe tana sana'a nan, ina ganin tun da ta gama jami'a. Ko Malama Shamsiyya? Malama Shamsiyya, barkanki da shigowa ɗakin shirin namu.
Barkanmu.
To Malama Shamsiyya, kafin mu shiga cikin maudu'in da gadan-gadan, shin ya kike kallon sana'a? Kuma me yasa kika ɗauko hanyar sana'a? Gashi kin gama jami'a, kin yi bautan ƙasa, sannan kuma kika ɗauki sana'a, sana'an ma irin wanda ake yi na shirin biki, idan aka zo kwalliyan biki, gurin biki kenan, ƙawata gurin biki na amare da ma angwaye gabaki ɗaya. To me yasa kika ɗauki wannan sana'a?
Gaskiya dalilin da ya sa na fara decoration, da na gama ina NYSC, na ma kusa gamawa. To ni I'm very creative. Kuma lokacin da nake NYSC kawai sai na ga cewa ina bautan ƙasa, sai na ga cewa na fara jin daɗin kuɗi lokacin nan.
Kina bautan ƙasa Sosai.
So idan na gama, kin san yanayin yadda ƙasan yake, to ina za ka koma? Zuwa za ka yi ka zauna a gida ne kawai ko ya ne? Sai na fara tunani kawai ya kamata in fara yin wani abu. Domin kafin nan ma in fara decoration, ina ɗan yin dai makeup, ba wai advertising ɗin shi nake ba, maybe close people.
Kwalliya kenan?
Yes.
Okay, kwalliya.
Kwalliya. So close people ina kawai suka sani, mutanen da suke zama da ni ko friends haka. So kuma ni dai ina dai yi ni dai kawai dan dai ina so, because I told you I'm very creative. Sai na zo kawai na ce, "Okay, let's see where this will go." Sai na aka zo aka gaya min cewa ana
Irin abun kwalliyan biki, ƙawata gurin biki kenan dai ko?
A'a, kafin lokacin, kin gane?
Eh.
Ina makaranta na fara ganin na balloon haka nan lokacin nan, sai nake gaya ma wa'yansu aunties ɗina cewa ya kamata mu fara abu kaman wannan decoration. Sai domin na yi kalli abun ne kaman ba abu ne da ni kaɗai zan zan iya ma putting ɗin shi up together.
Mora ba. Okay, wanda ke kaɗai zaki iya yi.
Eh, so ina tunanin cewa ya kamata a ce akwai mutane da Ehem, sai aka dai magana, kin san wani lokaci aka yi magana da crowd dai, aka dai magana ya wuce.
Suka sa miki hannu.
So da daga dai na fara NYSC, ina dai ɗan ganin kuɗi na.
Ɗan canji, eh, ɗan alawi.
So sai na ce wannan lokaci ne da dai ya kamata a ce in using opportunity ɗin nan in koyi abu, saboda ko da na gama. Sai na zo ko na biya kuɗin training, ko mamanmu ma bata sani ba. Na biya kuɗin training, sai na fara zuwa. To ko da mamanmu ma dai ta ji kawai dai she was just happy na ma dai making irin wannan decision ɗin.
Ta ji daɗi sosai, ina ganin kowace uwa za ta ji daɗi sosai.
Gaskiya sai na fara koya, kuma ko lokacin da na fara koya ba wai ma ni focus ɗina ma in samu kuɗin ba ne, saboda ina dai son dai in zamanto very creative, as I said. Ina son ga ina creating abu.
Ƙirƙiro abubuwa sabo.
So ko ma lokacin ma da na zo na fara, idan mutum zai ko ɗauke ni in mashi aiki, abin da ni nake dubawa abin da mutum zai so ne.
A kamar ya? Ban gane ba. Kamar yanzu nan idan kika zo guri na, ina so in na tashi aure a misali, in kika zo muka fara magana, a'a, kina kallon yanayin yanda nake shiga ne, ko kuma a'a, daga magana ne kina fahimta, a'a, wannan ga kalan irin abin da take so a biki, ko kuma a'a, in na ce miki ga irin abin da nake so, zaki yi nazari kice a'a, wannan bai yi ba, kamar wannan sai ya fi.
A'a. Eh, kin ga kamar yanzu nan idan ni tambaya maganar da nake ba kamar wannan ba ne, amma bari dai in maki bayani akan wannan.
Me kike nufi da haka?
Idan yanzu na zo, maybe kin buƙaci mu haɗu, don waƴansu ba su ma ba mu ma haɗuwa da su, kawai a chat muke yi.
A waya.
So idan dai muka haɗu kika gwada min cewa ga abin da kike so, ga abin da kike so, zan gaya maki advantage ɗin abin da kike so. Zan fahimtar da ke abin da kike so. Domin kin san waƴansu ba tunda ba wai sana'an ka ba ne, baka sani ba, kai dai kawai dai abin da yana burge ka ne.
Baka sani.
So zan gaya maki, idan kuma duk da haka kina so, za mu yi. So haka ne. Amma abin da nake nake nufi shine lokacin da na fara, ba wai ma ina duba riban da zan samu ba ne.
Nufi.
Ina dai son dai kawai dai in yi ne abin da za ki gani ki ji daɗi.
Na fahimta. Kuma abin da zai sa ki ba ki zauna haka ba, haka kike nufi?
Exactly, kawai haka nake ta kallon abun.
Okay, Watan, ah, masha Allah, watan ki zamana kina da abin yi a hannu.
Exactly.
Sosai. To me ya jawo duka waɗannan abubuwan? Kawai kin taso ne kina ra'ayin ki ga da a baya kin ce mana kina da ra'ayin ƙirƙiro sabbin abubuwa, ko kuma kina da ra'ayin kawai in kika ga ana abu, abin da kike nufi kenan, kina sha'awan ki ga kin koyi irin abin nan. Abin da kike nufi kenan? Okay, to me ya jawo ra'ayinki zuwa waɗannan abubuwan tun fari?
Ok, lokacin da na so in fara, dubawa na yi, saboda ni kan ban so in ga abin da kowa ke yi shi nake yi. Na fi son dai in ga dai ina dai yin abin da dai ba wai kowa da kowa ne yake yi ba.
Ke ki fita daban kenan. Masha Allah, yana da kyau haka sosai.
So gaskiya da na zauna na duba na ga cewa a inda nake babu mace ko irin dai matashiya dai da take irin wannan sana'an, kuma abun ne da ke burge ni sosai.
Matashiya.
Sai na ga cewa opportunity ne mai kyau wanda na san cewa idan na fara zan yi selling.
Masha Allahu.
So
Sosai. To irin dama da kika samu daman nan da kika fara irin wannan ayyukan da muke ce mana daman da kika samu ne, kin samu dama ne ya baki daman da zaki yi kuma ki siyar da ayyukan a waje mutane su gani da sauransu. Wannan aikin naki ya ba ma mutane damammaki da yawa bayan ke, waɗansu matasa mata a da suke tattare da ke ko kuma inda kike, ya ba su dama?
Gaskiya ya ba su dama. Kin ga kaman idan zan tafi aiki, duk da dai yanzun nan ne dai abin ya fara yin girma.
Ya bunƙasa.
Idan dai kaman zan tafi aiki, dole akwai mutanen da zaka kwashe, akwai waɗanda zaka biya su, akwai kuma na kusa da kai da kila sai bayan ka yi waɗansu aiki tukuna su ma zaka musu alkhairi. So gaskiya yana taimakawa.
Amma irin abubuwan nan na kawo miki kuɗi sosai da yake ja miki a irin kuɗin da za ki ji a'a kin yi na'am, ko kuma a'a, irin kuɗin da kike samu kawai kina yi ne saboda kina son ki yi sana'a, ba wai saboda a'a kuɗin na sa ki yin kuɗi yana enriching yana sa ki kuɗi.
Gaskiya. Wallahi gaskiya yana biya mun buƙatuna. Ba wai ina yi ne don dai kawai dai a yi ba.
Masha Allah.
Ina yi don ina son in yi kuma ina samun riba.
Masha Allah. To kamar yanzun nan, da fari dama kin ce baki san an fara yi, mama ma bata san kin je kin fara koyon wannan aikin ba a baya. To da kika fara aikin ko kuma da zaki shiga, wani irin ƙalubale ne kika fuskanta a wannan lokacin?
Kin ga da na fara, ƙalubalen da na fuskanta shine idan wani lokaci ka fita haka, baka san lokacin da zaka dawo ba. So ni kuma ba wai mutum ne da nake son fita ma ba. So kaiwa dare ɗin nan gaskiya shine babban ƙalubale.
Shine babban ƙalubale. Bayan ga wannan kuma fa?
Kuma sa'an nan idan kika fara, za ki ga kaman kina ma masu kayan ne slavery. Kin gane? Za ki iya karɓan aiki, bari a ce za ki karɓi aiki kila kin sa masu let's say 50K. A misali, za ki iya zuwa ki je ki renting kaya na kusan 35.
Dubu 50
Kin gane? Sa'annan ki zo kuma ki yi transportation.
A ce misali 5,000.
Ko ya fi haka, 10,000.
At least ya ce ma dai 10,000. At least kenan.
Za ki tsira da wurin 5,000 kenan.
To, idan dai ma ya rage ɗin kenan, kin gane?
Ya rage kenan.
So shi yasa nace miki ko da na fara wani lokaci ko ba wai ina duba riban da zan samu bane.
Kawai ke dai kina yi saboda
Idan dai kawai kin yi so abin, na san cewa definitely wanda za su ga aikin su ma za su neme ni.
To, yana ƙoƙarin gaya mana cewa aikin nan idan kamar a misali baka da kayanka na kanka, akwai wahala kenan.
Gaskiya farawa akwai ɗan challenges sosai. Amma idan kika fara siyan abubuwanki, before you know it, ba wani abu bane mai wuya.
Wato sai ka kai zuciya nisa ke.
Gaskiya.
To, me ke daɗaɗa miki idan kika zo yin aikin nan? A misali idan kika ganki kina aiki, menene yake miki daɗi?
So tunda kin ga kuma abu ne da nake so, kin ga kuma aikin mutum kafin ranar da zaki zo ki ce kin kwashi abubuwa kin kai gurin, kin riga kin fara tunanin shi a kanki. Ya zaki setting ɗin shi. So idan kina yi kina ganin yana baki abin da kika riga kika yi planning a kanki, akwai farin ciki. Gaskiya idan dai har na yi planning cewa ga yanayin da nake son in ga abuna ya fito, na gan shi kuma ya fito yanda nake so, za ki ga ina yin aiki ina farin ciki.
Masha Allah, amaren kuma fa da angwayen.
Gaskiya suna da yawa gaskiya. Kisan duk da haka dai ba dai a ce kowa ne zaki mashi aiki ya so ba.
Sosai.
Amma dai mutanen da suka so aiki gaskiya sun fi mutanen da Eh.
Ka san mutanen da ke To, bayan ga abin da ke daɗaɗa miki idan kika zo kina aiki, wani abu ne ke baƙanta miki rai a lokacin da kike aikin?
Gaskiya kaman a ce na tafi yin balloon work. Idan na je yin aikin balloon, maybe na manta da stapler ko wani abun aiki da ka san cewa ba abu bane da zaka iya tambayan mutanen gidan suna da shi su baka ba.
Yana da mahimmanci.
Gaskiya yana ɓata min rai sosai.
Subhanallah. To, tun da kika fara aikin, shekara nawa ne daga lokacin da kika fara zuwa yanzu?
Na fara koya a 2022 ending 2022.
Ƙarshen 2022 kenan zuwa yanzu 2025.
Eh.
To, amma tun tsawon wannan lokacin kin taɓa fuskantar wani magana ko kuma wani magana mara daɗi da aka taɓa gaya miki da ya jawo kika ji kai, me yasa ma na fara, ko kuma da ma na sani ban fara aikin nan?
Gaskiya ban taɓa jin na yi da a'a, sorry, akwai wani lokaci da na taɓa yin wani aiki, ba faɗa min aka yi ba, da na yi aikin wahala da na ji. Domin kin san akwai gurin da za a iya baki aiki, maybe weather zai iya Ehem.
Yanayin lokacin, eh.
To, na farko da safe da muka tafi gurin aiki ɗin, na ji jikina ne kaman ban jin daɗi ne, because idan dai zan tafi aikin safe ban cin abinci.
irin
Domin kila kin fita a gida ƙarfe 6, to kuma dama idan ba aiki nake yi ba, ba da sassafe nake cin abinci ba. So kin ga kuma kin fita ƙarfe 6 baki ci abinci ba, kin je kin fara aiki. To kuma ni idan na fara aiki wani lokaci in ba na ga na kai wani guri ba ne da nake so ga na kai, ban ma iya kwantar da hankali in ci abinci. So gurin da suka ba mu gurin environment ne da kaman gona aka yi. Ranan kuma ga rana, ranan kuma irin da za a yi ruwa ne. Kuma ranan baƙin kaya na saka.
Subhanallah.
Sai zafi ne ya shiga jikina ne. Na ji kamar numfashi na ɗaukewa zai yi ne.
Subhanallah.
Sai da dai na dai taking time, na dai je na huta, na dai samu hankali na ya kwanta. To bayan na gama wannan aikin, aka zo aka yi ruwa. Muka kwashe kaya.
Kuma gashi Subhanallah, kuma a gurin a buɗe yake.
Ga yanayin gurin to kafin da aka fara yayyafi muka kwashe kaya, amma dai an zo an yi ruwa ɗin, kuma gashi su sun yi African time. Abu ne suka gaya min cewa za a yi shi ƙarfe 10. Ni na bar gida tun safe, aka zo ba a yi abin nan ba har la'asar aka yi ruwa. Muna gurin.
Kuma dole sai kin jira har sun gama.
Dole sai na jira sabida kayan.
Kayan.
Idan kin ga lokacin nan bana gurin, babu wanda zai kwashe min ai.
Subhanallah.
So ina gurin haka dai muka dai yi. Aka yi ruwan nan, bayan an gama ruwa suka ƙara buƙatan da a ƙara sa masu. Kuma kin ga lokacin farawa ne na yi. Muka dai sa. Haka dai ana cikin program ɗin nan ruwa ake yi. So a ranar gaskiya sai na ji kaman kai, Anya zan yi?
Anya za ki iya ci?
Sai nake da na ma dawo gida nake cewa, nace da irin aikin gani na fara da shi, ni da na san da ba zan yi nisa ba.
Subhanallah.
Amma sai dai kawai dai akwai waɗansu ayyuka da na riga na yi su kuma na ji daɗin yin su.
To wa'yansu ayyuka kika yi kafin wannan lokacin?
Gaskiya akwai ayyuka, kin san wani lokaci ko da ma ba a biya ki da kyau ba, akwai yanayin yadda mutane za su treating ɗinki.
Za ki ji, eh.
Idan kika je musu aiki, to shi ma gaskiya yana
Okay, aikin, okay, na sha kina magana akwai aiki daban ne da kika yi da ko kuma wani sana'a da kike yi bayan wannan.
Ina yin wani sana'a, amma wayannan dai kawai dai.
Irin kawai karka ka samu dai wani abu. To idan muka dawo za ki yi mana bayani akan wannan. Ina ganin a daidai gaban nan bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura. To masu kallon, muna fatan kuna gaban akwatunan talabishin ɗinku kuma kuna bibiye da mu. A daidai wannan gaban za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan kuna gaban akwatunan talabishin ɗinku kuma ba ku motsa ba. Barkanmu da dawowa, Malama Shamsiyya.
Barkanmu.
To kafin mu tafi, muna ɗan tattaunawa a kan har mun zo gaban da kike gaya mana irin ƙalubalen da kika fuskanta wanda ba za ki manta ba, wanda ko ni ma ina ganin da kika gaya min ya tsaya a kaina. Saboda a duba irin wahalan da kika yi kika tafi, sa'annan kuma cikin hukuncin Ubangiji ruwa ya sauko, kuma da kika koma biki, ko da ke kina gaya mana da kika koma har kika fara anya ba zan bar sana'a nan ba, amma menene ya ƙara baki ƙarfin gwiwan nan kada ki bar wannan sana'a?
Eh, saboda na ce maki akwai waɗansu ayyuka da na riga na yi kuma na ji daɗin su. So su ne kawai idan na tuna sai in ji kawai ba wai na fara don in daina ba ne. Kuma abu ne da nake so.
Masha Allah. To mu duba baya ga haka, kin ce kina ɗan sana'o'i bayan ga wannan sana'a kwalliya, ƙawata gurin bukukuwa. To bayan ga wannan, wani sana'a kike yi a gefe? Sannan kuma me ya jawo ra'ayinki na yin sana'o'i har guda biyu ko fiye da biyu, tunda ban san ma yawan sana'an da kike yi ba?
So kin ga kamar a ce a decoration ɗin da nake yi, bayan shi kin ga kamar irin su surprise package ɗin nan, kamar su hot air balloon, duka ba wai an koya min bane lokacin da nake koya. Kawai abubuwa ne da na ga suna burge ni, su ma na koya.
To me ya jawo ra'ayinki na bari ki fara irin sana'o'in nan?
Sai nake yi.
Saboda duba da wannan sana'an da kika mana bayani da shi, kin ga na farko na gurin kamar ƙawata gurin bukukuwa ne da sauransu, ko suna ko wani abu, kina zuwa ki ƙawata gurin.
To na biyu kuma irin ka je ka ba ma masoyinka, ya ake cewa surprise da kalmar Hausa, ka ba shi abin da zai sa shi farin ciki. To me yasa kika hankali ki ya karkata zuwa wannan fannin na sa mutane su ji daɗi? Domin daga ƙarshen sana'anki abin da na lura da shi shine dole sai wani ya yi farin ciki. To me yasa kika zaɓi wannan fannin?
Gaskiya to ni dai I am a very happy person.
Masha Allah.
Gaskiya. So kafin nan ma dai ki ga dai in dai ji raina dai ya ɓaci. Sai dai abu dai yayi nisa haka.
Ya yi nisa sosai. To mu duba yanda sana'o'i ke inganta rayuwar matasa. Idan za mu duba da a ce kin zauna kara zube ne a misali, ba kya komi, biki koyi wani abu ba. Har abu ma da ya burge ni shine daga fari kin ce mana ba a san cewa kin je kin koyi sana'an nan a gida ba. Kawai mama ta zo ta ji daga baya ne. To mu duba yanda sana'o'i ke inganta rayuwar matasa. Ta ya aka yi wannan sana'an taki ta inganta rayuwanki? Misali, wani irin ci gaba ne sosai ya kawo miki a rayuwanki da a ce ba kya yi da ba zai kawo ki har wannan, kin gane, gaɓan na rayuwanki ba?
So abin da ya ma question ɗinki?
Sana'a ya in ta yanda ya
Abin da sana'a ya yi min. Kin ga da kafin in fara sana'a ina iya zama in kai wata kawai idan dai ina da dai kuɗin data.
Shikenan.
Gaskiya. Da na fara ma sana'a ne ni na ma san daɗin kuɗi. Sai kawai wani lokaci zaki ga ma ba ma zaki ga ko zazzaɓi ne ko zama guri ɗaya ne, da zaran dai na ga an yi making payment, wani ƙarfi nake samuwa.
Masha Allah. Masha Allah.
Ko a gida ma an sani, idan dai aka ga kawai na tashi na fara haɗa kayan abubuwa na. Nace an making payment, an biya ni. So akwai wani ƙarfi da gaskiya idan dai kuɗi ya shigo account ɗina nake samuwa.
Masha Allah.
So abun da zaki ga kin zauna kina iya affording da kanki, ba sai kin je kin tambaya ba. Yanzu nan ka zauna ka ce za ka zauna ka jira certificate ɗinka ya pay, gaskiya za ka daɗe.
Maka. Masha Allah. To mu duba menene gaskiyan cewa na kin ga kin maganan yanda kika san daɗin kuɗi a yanzu. To menene gaskiyar maganan cewa idan kana neman kuɗinka yana maka wahalan kashewa? Kin san sau da dama wani zai yi wahala, zai yi wahala. Za ki ga matasa yawanci sun yi wahala suna tara kuɗin su ba sa iya kashewa saboda me? Sun san zafin kuɗin su. Mu duba bayan da kika wahala, kika je kika yi setting guri, kika fara shiri, kina jira ruwa ya ce bismillah assalamu alaikum. Sannan su kuma waɗanda suka kira ki su ma ba su zo a kan lokaci ba. To mu duba yanda waɗansu ke wahala, za ki ga an yi wahala amma ba sa iya kashe kuɗin su. To menene gaskiyar zancen?
Gaskiya kin ga ni dai kuɗi dai idan zan kashe ma kaina ne, ban ganin wahalan shi.
Ba kya matsa kina tunani ko kuma ki lissafi?
Ban tunani sau biyu. Yanzun nan idan dai na ga jaka ne ina so kuma ina da shi kuɗin kenan last card, zan siya.
Masha Allah.
Gaskiya idan dai har dai ma kaina ne, saboda ni na san wahalan da nake yi in same su. Wani lokaci dai zaki dai ji kawai dai baki son dai ki ganki kin dai zama baki da kuɗi.
Baki da ko sisi, eh.
In dai zan dai ba ma wani ne shine da matsala.
Subhanallah, to me yasa kika ce haka? In kama a misali zaki ba ma wani, me yasa kika ce haka?
Kai, wani lokaci ko sai in zauna ne in yi tunani. Kuɗin ga fa wahala na ne, gumi na ne. Da aka ce kyauta aka bani, to zan iya jin kawai da eh zan iya yin kyauta da shi. Akwai dai irin amount ɗin da zaka iya bayarwa baka ji komai ba. Amma akwai kuɗin da idan ya wuce 5K gaskiya
Ba za Malama Shamsiyya, babu ɓoye-ɓoye, wata a zancen nan fili kenan, wata idan ya wuce 5,000 ba za ki iya yin kyauta ba.
Gaskiya yana mun wuya, yana mun wuya sosai.
To amma kina ganin kamar nan gaba, misali in aka wuce wannan gaɓan, kika ga kasuwancin ki ya ƙara bunƙasa ya fi haka, za ki iya kyautan da ya fi 5,000?
Insha Allahu. Gaskiya.
To kamar yanzu da ya kai mataki da ya fi haka, nawa ne za ki iya?
Za mu iya ƙarawa kila zuwa
5,000, a ƙara wata biyar ɗin a sama? Masha
A kila za mu iya kaiwa zuwa 10, 20, sorry.
Ah, masha Allah. To Allah ya ƙara wa sana'a albarka. To Malama Shamsiya, wani irin kira zaki wa matasa?
Amin, amin.
Duba da a wannan lokacin idan muka duba, mu koma baya, kin yi maganar ma certificate ɗin mu, wata takardun makarantar mu idan muka gama karatu. Za ki ga mun gama makarantu, matasa ga mu nan da yawa, kuma ma abin da zai baki mamaki, muna fita wa'yansu suna shiga. Na baya bayan idan ka duba a shekaru nawa kenan na gama bautan ƙasa, amma wanda na bar shi yana aji ɗaya a jami'a gashi ya fara bautan ƙasa, ya fara. To gashi kuma muna da yawa, kuma da muna ƙaruwa, ana zuwa makaranta ana fitowa. Najeriya ko shakka babu a ƙasar muna da arziki sosai, amma kuma ba zan ce kaman yanayin abubuwan da suke tafiya ba ne a ƙasan sai a hankali, tunda muna ƙara developing kenan, mafi ina ƙara bunƙasa zan ce. To amma nan za ki ga kowace mace ko kuma matashi, matashiya ana jira, ana zaune ana jiran aikin gwamnati. Dan za ki gan sun fito da first class amma suna jiran aiki. Kuma amma wani a wani ɓarayin kuma za ki gani gashi an fito da aji, an fito da na farko a aji a makaranta. Za ki ga wani bai raina sana'an ba, ya ɗauki sana'a kowane iri ne yana yi. Shin wani irin kira za ki ma matasan mu waɗanda suke zaman banza? In za a duba da yanda sana'a ke yayi miki, amfanin da ya miki a rayuwar tun ma mata a wannan lokaci. Kin san abin da yake damun mu, za ki ga mace ma tana jira kowane lokaci ne a yi mata. To ya kike gani? Tun ma mata, mu fara duba gefen mata, saboda mu mata ne, kuma Hausawa sun ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, wanda kuma tabbas ɗin haka ne. Shin ya kike gani?
Gaskiya ni ina kira ga matasa kar su zauna zaman banza, sabida ko takaicin ɗa namiji ma bai kamata a ce mutum ya zauna yana jiran a mishi ba, ko ma baki aure ba. A matsayin ki ma na budurwa, ai ke kin akwai shekarun da zaki kai da bai kamata a ce komai iyaye ba ne za su miki. Kuma ni abin da ma zan ma ce, kin ga kaman aikin gwamnati ba ma abu ne da mutum zai zauna ya sa rai yana jira don kana da first class ko kana da 2-1. Kawai idan dai ka samu certificate ɗin, knowledge ɗin nan da ka samu, kawai kai amfani da shi. Because ni kin ga yanzu nan ko tunda dai mutum ya riga ya gama makarantar ga, ni na riga na sa a mind ɗina ina so fa in yi aikin gwamnati, ba wai ban so ba, amma ban son ma aikin da zai take one time, maybe 9 to 5 ɗin nan. Ina son aikin da kila a ce ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 2 na dawo gida.
Shi kenan. Saboda ina ganin kin ɗanɗana daɗin samun ƴancin kanki ne da ake ma.
So bari in taking inki back to lokacin da nake bautan ƙasa. Kin ga kamar lokacin da nake bautan ƙasa ana biyan mu 33K, sai a PPA ɗina ana biyan mu 15,000. So idan aka haɗa duka bai ma kai 50 ba. Lokacin da nake koya na fara samun first aiki na, aka biya ni 50,000. Na zauna na fara tunani, na ce anya. Na zauna kullum 7 nake barin gida. Bana dawowa sai a ce dai 5, 6 haka nan. Sannan a month a bani abin da ma bai kai 50 ba, yau in ga na yi aiki rana ɗaya an bani 50,000. Gaskiya sai na fara tunani. Dole ma in ɗauki abin ga very serious.
Gaskiya.
Sabida abu ne da za in dai har dai za a iya biyan ka rana ɗaya 50,000, that means idan dai kana samun aikin ga kowane sati, ai za ka yi making kuɗi.
Sosai, kuma kila wata rana a kira ka wurin da ya mafi inda kai.
To, Ina a dai ce dai ma an dai sa shi dai a daidai 50-50 ɗin.
50,000.
To da kullum za a ce kullum kana nan kana zuwa, ina fara tunanin fa ko da yau fa na samu aikin gwamnati, dole fa wannan fa business ɗin fa to be there.
Dole yana gurin ba ki iya ajiyewa.
Gaskiya.
Sosai. Masha Allah. To bayan ga wannan, maza kuma fa? Kin san mun taɓi fannin mata, ina ganin kuma shawarar ma kusan abu guda ɗaya ne. Amma ina ganin akwai bambancin jinsi wanda so da dama yanzu za ki ga abin da maza suke yi, ina yawan faɗa a shirye-shirye na, za ki ga shi ne sun ɗauki harkan wannan irin cyber crimes ɗin ga da ake yi. Misali irin su Yahoo ɗin ga, za ki ga mutum na da ilimi din ilimi.
Har ya san ya yi wayon ya ɗebe ma mutum kuɗi. Ko yawanci kuma ba wai ina cewa maza ne kaɗai suke laifin ba, wani gefe za ki ga har mata ma yanzu nan Suna yi.
Suna yi.
To amma me an fi sanin maza ne da wannan abubuwa. To wani irin kira za ki yi musu?
To ni dai gaskiya maganar da zan ce shine cin kuɗin da ba guminka ba ne haramun ne.
Sosai.
Waƴansu suna nan da safe da rana ana ruwa duka dai suna neman halalinsu. Sa'annan kai kana kwance kawai ka ci masu guminsu, ba abu ba ne da ya kamata. So ni kamar ma namiji, ni ina tunanin ai kowane aiki ma ɗa namiji zai iya yi. Ba wani aikin da za ka iya renawa. Domin kin ga kamar idan dai a ce ma kamar irin aikina, akwai sanda za ki gani idan ina sauri mun kwaso kaya a cikin tricycle, kin san irin tricycle ɗin nan da bayan to ni ma ina ma shiga.
Keke napep kenan.
Idan wani lokaci ba mai tricycle ɗina babu passenger a gefen shi, wani lokaci ina shiga ko kuma ma in shiga baya. Wani lokaci idan ma baka bi su ba, yanayin yadda za su je maka da kaya za su iya ɓatawa.
Sosai.
So idan dai ni ƴa mace ma ina iya shiga irin wannan, to wani irin aiki ne kai a matsayinka na namiji za ka ce ka rena?
Sosai.
So gaskiya ni ban ma ga dalilin da za a ce maza ne ma za su zauna suna yin irin wannan abubuwan ba.
Sosai. To mu duba, kina ganin akwai wani bambancin ɗabi'u na wanda yake sana'a a al'umma da wanda baya sana'a a cikin al'umma?
To akwai bambanci.
Waɗansu irin bambanci kenan?
Kin ga kaman idan kana sana'a akwai abubuwan da ba za ka zauna kana yi ba. Kin ga kaman ko irin mutanen da za ki gansu suna zama a zauna irin 'yan unguwa a dinga sa ido, idan kana da aikin yi ba za ka zauna kana yin wannan ba.
A majalisa.
By the time da idan ka tafi ka je ka yi aiki ka dawo, za ka so ka zauna ne ka yi hutu, ka yi tunanin yadda gobe za ta tafi maka.
Sosai. To bayan ga wannan, mu duba wani irin abin da sana'a ya jawo miki a inda kike, ko kuma in ce a al'umman da kike zaune, wani irin abu ne sana'a ya jawo miki? Wani irin sanayya ne, sanayya ta hanya mai kyau ya jawo miki?
Gaskiya kin ga kafin nan in fara sana'a na ko, I'm very reserved. Ban ma iya
Irin kukkutsawa?
Eh, ban iya ba. Kin ga ko har yanzu ɗin ko wallahi ƙoƙari nake yi. Amma sana'a na ya sa da ban iya zama ma in yi having conversation da mutum ba.
Ki ringa magana, eh.
Kuma ko lokacin da kafin fara sana'a, ni dai kawai dai zan dai faɗi opinion ɗina. I don't know how to convince people. Amma da na fara sana'a, I might not say more, but duk da haka I will just have few things to tell you to convince you. Wallahi wani lokaci ko idan ma na ga ina aiki da mutane, ni na san cewa ba wai ma na wani iya business ba ne irin na magana. Amma idan na ga mutane suna yadda su karɓi shawara na su yi aiki da ni, sai in ce gaskiya I'm improving compared to lokacin da ba wai ina business ba ne, kawai kullum kana gida ne.
Masha Allah.
Amma yanzu nan kana haɗuwa da mutane daban-daban, yanayin kowa daban, gaskiya ya sa ni na iya magana da mutane. Ya sa an san ni. Waƴansu ma ba su ma san sunana ba.
Kawai.
Kawai dai idan ah Siya Ornament. Wani lokaci kin ga kamar idan za mu je aiki, kin ga idan nan lokacin da sister na ke bi na sosai. Idan muka tafi, to ita part time take yi. Ni kuma kin ga na riga na gama makaranta. Idan za ta je part time ta kuma, kin ga aikin mu ya fi Friday, Saturday, wani lokaci tun Wednesday ma za a iya fara booking ɗinki. So ita nata idan za mu tafi Saturday ko Friday ɗin nan, tana yin wankanta ne domin daga gurin ita ɗan taya ni sai ta wuce.
Gabaki ɗaya za ta wuce, eh.
Muna zuwa za ki ga "Are you Siya Ornament?" Za ki ga sun kakkarɓa mata kaya. Ni Siya ɗin na yi shirin aiki ne.
Masha Allah.
Za ki ga ba a ma kalle ni ba.
Sosai. Amma
Kawai dai sunan dai aka sani amma ba a san ma fuskan ba.
Sosai, haka ne, masha Allah. To ina ganin a gaɓan nan za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura. To masu kallon mu, a daidai wannan gaɓan za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan kuna gaban akwatunan talabishin ɗinku kuma kuna jin daɗin shirin namu. Malama Shamsiyya, barkanmu da dawowa.
Barkanmu.
To Malama Shamsiyya, mu duba yanda matasa suke tafiyar da rayuwarsu a cikin al'umma. Shin ya kika kalli wannan abin a dunƙule?
To a yanzu a zamanin ga gaskiya zan iya cewa matasa suna ƙoƙarin su compared to da. Sabida yanzun nan za ki ga idan ma kika duba ko social media ne, the amount of vendors we have yanzun nan gaskiya yana da yawa compared to then.
Sosai.
Wallahi yanzu nan kuma kin san Allah, ina ma alfahari da irin mutanen da yanzu 'yan era ɗin mu ga suke komawa. Da za ki gani kawai gani ake kawai masu sana'a yawan neman kuɗi ne.
Kawai sun fiye neman kuɗi sosai abinda kowane Eh, sosai.
Eh, amma yanzun nan kowa ya riga ya gane.
Gaskiya ne, kuma za ki ga ko a da da muke tasowa, idan aka ga wani na sana'a, gani za a yi kamar ya fiye son kuɗi ne sosai.
Wallahi wani ce ko dai wani gabata da gata ne. Duka sai neman kuɗi kawai.
Haka ne kuma.
Amma kawai yanzu nan kowa ya riga ya gane fa wannan ne fa hanyan fa. Yanzu za ki gani ko ma ba ni dai kawai yanzu za ki gani a'a gullusuwa ne menene, mutum dai yana dai samun abin da ke shigowa yake fita. So gaskiya that's one thing da nake alfahari da 'yan era ɗinmu, kowa yana tashi ya nemi kanshi.
Kuma abun ma daɗin shi ne za ki ga irin wannan abun yana ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasan. A misali, za ki ga yanzu na arzikin ƙasan zai ƙara bunƙasa. Shi yasa kuma ake kira ga matasa da su rungumi sana'an yi. Kar ka jira, kar ka jira wai gwamnati.
Wallahi kar ka jira wai ko dan kana da certificate.
Sosai, ko kuma ka yi tunanin ilimin ka zai iya ƙwatan maka kuɗin wani.
Wallahi.
Kamar yadda muka faɗa a baya. To idan za ki duba a ce kina da dama yanzun nan, Malama Shamsiyya, ki koma da lokacin a ce kakanninmu da lokacin yanzun nan, wanne ne za ki yi?
Gaskiya zan yi choosing era ɗinmu.
To me yasa?
Sabida kin ga kamar iyayenmu, abubuwan da su suka yi tolerating, abubuwan da su suke enduring, 'yan era ɗinmu ba da yawansu ba su iya.
Me yasa kika ce haka?
Shi yasa yanzun nan ma zan iya shiga miki fannin kamar zamantakewa.
Me sosai.
Tsakanin iyaye, tsakanin ma'aurata.
Mata da miji sosai.
Za ki ga cewa iyayenmu su wa'yansu ma za ki gani a lokacin kila ba da ma iyayensu suka zauna ba, irin tsangwama da sauransu. Yanzu ga kowa ma bai son ma ya zauna da kowa. Kowa ya fi son ya zauna da iyayen shi.
Haka ne kuma wallahi haka.
So kin gane, yanzu nan kowa dai yanzu ya ɗan dai san dai right ɗin shi. Kuma kin ga kamar a lokacin su aure ya ma fi lasting compared to era ɗin mu. Yanzu suna tunanin kawai they are too smart su zama submissive ne.
Eh, ma mazaje.
Su kuma mazan su kuma suna gani kamar ya zama dole ne kawai a masu biyayya ne. Akwai dai yanayin yadda dai abubuwan da dai ba a gane dai understanding ba.
Ba a samun jituwa da fahimta sosai. To amma kina ganin ta wane hanya ya kamata a bi a ga an ƙara inganta zamantakewa, rayuwa na matasa, komi gabaki ɗaya a wannan lokacin?
To yanzu wannan babban question kika tambaye ni.
Sosai, saboda in za ki duba a misali a wannan lokacin, kin ga sana'a na daga cikin abin da zai ƙara inganta zamantakewa a misali a rayuwar matasa gabaki ɗaya. Baya ga wannan, in za mu ma duba yanda matasa muke rayuwar mu, waƴansu ba su da alkunya, kuma idan ka fito ka watsa tarbiyyar da ba shi da kyau, kamar ina ganin zai shafi na wani wanda tarbiyyan shi ya daɗe ana, saboda in za ma a duba irin abokantaka da irin abokanan da kake ajiyewa, ba kya ganin kamar yana shafan zamantakewar rayuwar matasa?
Eh to gaskiya kuma kin ga wannan ya danganta da individual. Because ni dai gaskiya idan wai dan ina tare da ƙawa wai ko don halin ta waye gaskiya ni bai affecting ɗina.
Ne wai ka ce ka ɗauki
Ina da ƙawaye kala kala. Ina da wanda muke yin na a'a na a fita ne. Ina da wanda idan ina neman shawara ina da su.
Ka san wanda za ka kira.
Kin gane? Ina da wanda ina nan da su kala kala, saboda haka kin ga ai kuma duka ba za a ce ka kwashi halin su ba.
Haka ne tabbas. To me yasa mutane za ki ga sau da dama sai su dinga cewa a idan kana tafiya da wani, is either ta ɗauki halinka ko kuma ke ki ɗauki mugun hali.
To shi yasa koyaushe ma nake tambaya nace sai a ce wai abokin ɓarawo ɓarawo ne, amma abokin mai kuɗi fa ba mai kuɗi bane.
Ɓarawo ne. Ba mai kuɗi.
Tabbas kuma haka ne, tabbas haka ne.
So
Sai ki ji ana karin magana, abokin ɓarawo ɓarawo ne. Kuma da kika yi magana nan, tabbas abokin, amma kuma wani fannin zaki ga abokin mai kuɗi ya zo ya zama mai kuɗi. In dai abokin ƙwarai ne, a misali, ina ganin zai so ya sa abokin shi a hanyar da shi ma zai samu nashi na kanshi.
Ya nuna mashi hanyar kuɗi.
Kuma in za a duba kamar maganar da kika yi a baya ne, har da mutum in ka so ɗaukan ɗabi'a misali.
Duk halin da ka so ka ɗauka, ba wai duk wani ne ya influencing ɗinka ba.
Sai halin da ka so ka ɗauka sosai. To Malama Shamsiyya, wani abu za ki iya gaya mana kafin mu nannaɗe tabarman shirin namu na idan matasan mu suka ganki a wani guri ko kuma suka ga wani, suka ga sunanki, su tuna da abin nan, ko ma menene, shawari ne, ko ma menene akan rayuwa su da mahimmancin sana'a da zamantakewa, ko ma menene za ki iya gaya musu?
To, ni dai abin da dai zan ce, kar a dai yi zaman banza, because ni karan kaina I used to be very lazy, amma yanzu nan idan aka ce min ni ce nake sana'a, wallahi abun kullum ni karan kaina mamaki yake bani. Saboda haka ni dai zaman banza dai kawai ba abu bane.
Sosai, kin ga maganar nan da kika yi yanzun nan na cewa abin ya baki mamaki in aka ce kina aiki. Ba zan manta ba, da na fara aiki sabo-sabo, sai yayana yake ce min wai wallahi shi ya ɗauka ya sha ina yin sati ɗaya, biyu, uku zan bar aiki na. Amma kuma abin na bashi mamaki yanda nake fita da sassafe wai yau ni Saboda ka sa a zuciyanka kana son kai ma kaga kana wani abu.
Saboda kin riga kin sa a zuciyanki kina son ki.
Ko da a misali baya kawo maka kuɗi sosai a wannan lokacin.
Idan dai abin da kake so ne kana yi, kana farin
Abin da kake so kuma baka san ya zai yi ya taimaki rayuwan waƴansu ba. Idan za mu duba maganar da kika yi akan sana'anki, yanda kika ce ya ba mu waƴanda kuke tare dama su ma na yin wani aiki da sauransu. To Malama Shamsiyya, mu duba iyaye. So da yawa ana maganan matasa matasa, kuma babu matasa ba tare da iyaye ba, saboda su suka haife su, kuma iyayenmu ina ganin su ke ƙoƙarin ba wa matasa tarbiyya har su tashi su ma su ba ma na bayan su. So wani irin kira zaki wa iyayenmu? Duk da iyayenmu suna ƙoƙari, wani lokaci zaki ga iyaye yayi iya ƙoƙarin shi, sun iya ƙoƙarin shi sun ba ma yaro tarbiyya, sai in ya fita waje ya yashe wannan tarbiyyar nashi, sai ya ɗauki kuma wani daban. Wanda kika muka dawo kuma ina ganin zai rataya akan maganan da kika yi na mutum in Yawwa, sosai.
Duk abin da ya so ya yi. So kin ga iyaye dai nasu dai kawai za su dai baka tarbiyya ne, sannan su bi ka da Da addu'a.
addu'a. Sosai.
Baka isa ka zama ka ce wai din kai you are strict ko ga yanayin da rayuwan yanda kake son yaron ka ya kasance ba. Wani lokaci idan ma ka fiye zama very strict, yaron ka ma ƙarya zai rinƙa maka.
Saboda yana jin tsoro.
Gaskiya, saboda haka ni dai zan ma ba ma iyayenmu shawara su dai zama very friendly. Ba kullum ba ne zai kasance kawai wuta wuta ne.
Sosai, haka ne.
Gaskiya, domin kin ga kamar ni da mamanmu, to ni ko yau na fita a gurin ga wani ya tare ni muka je za mu yi gist a kan shi. Tana bani listening ears sosai, kin ga. So akwai irin wannan.
Ina ganin shi ke ƙara kawo jituwa tsakanin ɗan kadan.
Gaskiya.
Sosai. To kafin mu nannaɗe tabarmar shirin namu, kina da wani abu da za ki ƙara gaya wa masu kallon mu?
Kawai dai a kama sana'a.
Sosai.
A bar zaman banza.
Ya to mun gode sosai, kuma ina fatan masu kallon mu sun ji kuma za su yi amfani da shi insha Allahu. To masu kallon mu, ina ganin a daidai wannan gaɓan duka duka muka zo ƙarshen shirin namu. Muna fatan Malama Shamsiyya idan muka ƙara ƙwanƙwasa ƙofa za ta buɗe mana insha Allah.
Insha Allah.
To masha Allah. To ina ganin dai duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Fatima Muhammad Mubi da na gabatar da shirin, da ita kuma baƙuwar tamu Shamsiyya, da kuma duka 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku kuma. Ma'assalam.